Ta yadda babu yadda za a yi mutum ya fahimci sunna sai ta hanyar Qur'ani. Shi yasa Imam Ahmad ya ce was sunnatu tufassiru al-Qur'an, sunna tana fassara al-Qur'ani, wa hiya dalailul Qur'an. Wannan sunnan tana nuni akan Qur'ani, ay tadullu alai, ma'ana tana nuni akan wannan Qur'ani. Sunna tana bayyana shi, tana ma'ana waddahe shi, tana ma'ana kayyade mutlaq ɗinsa, tana ma'ana itlaqin muqayyad ɗinsa, domin a Qur'ani abu zai zama ba haka ba, Allah madaukakin sarki zai sa iyaka, sunna kuma ta zo ta fara da abin ya zama ya Hausa wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ala wa inni utitu alqur'ana wa mithluhu, ku saurara, lalle ni an bani Qur'ani da kwatankwacin Qur'ani, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Qur'ani da sunna suna da alaƙar da baka saka raba su ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Wannan alhikma Imam Shafi'i ya ce na ji sama da malamai, ya ambaci kusan 70 ko abin da ya kama da haka, na ji sama da malamai wannan adadin, wanda kowa a cikin su ya tafi akan cewa duk lokacin da kaji an ce alkitab wal hikma a cikin Qur'ani, to alkitab ana nufin Qur'ani ne, alhikma kuma ana nufin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga wannan yake nuna mana cewa lalle.